Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Haka ta rataye shi a jikin ƙofar banɗakin, sai tsami yake mara daɗi. Ta koma gefe ɗaya ba tare da ta tsugunna ba, ta fara sakin fitsarin da ya cika mata mara fam. A tunaninta haka
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
A tunaninta haka zai sanya ta kauce wa faruwar abin da take gudu. Sai dai kash, tamkar ta zuba ruwan barkono a gabanta. Wani irin raɗaɗi da azabar zafi ya ratsa ta tun daga kanta har ƙafafuwanta. Ta toshe bakinta tana jin zafin kamar ana kyakketa mata wurin, ga mararta da ta ƙulle kan fitsarin da ya fita. Ta shafe tsawon lokaci kan ta motsa saboda tsananin azabar da wahalar da ta shiga. A hankali ta motsa ta tsugunna, wani irin ƙarni mai haɗe da wari ya daki hancinta. Ta ɗebo ruwan nan da sanyinsa da komai ta zuba a wurin ta fara wankewa. Wani irin ruwa mai ƙarni mara daɗi ya dinga fitowa daga jikinta. Zuba ruwan sanyin da ta yi, ta ji tamkar ta zuba karara a wurin. Wani irin ƙaiƙayi kamar ta kurma ihu. Duk yadda ta so ta daure ta kasa, ta dinga sosawa, ƙurajen da suka feso a gabanta suka yi jajir. Tun tana jin daɗin susar sai da ta koma jin zafi, dan da gaske take yi iya ƙarfinta saboda azabar ƙaiƙayi, sai da ta yi wa kanta rauni har da jini. Ta yi shiru ta jingina da jikin bangon banɗakin tana tunanin haka kowa yake ji? Ko ita kaɗai ce take fama da wannan masifar da bala'in? To idan ma haka ne, wa za ta tambaya? Da ƙyar ta samu ya lafa, ta zuba ruwan a cikin ledar omon nan ta zuba a jikinta ta yi wanka, sai dai a ƙarshe ta rasa yadda za ta yi ta wanke wandonta don babu omo, don haka ta wanke shi a haka da zallan ruwa, ta yarfe shi ta mayar shi jikinta a jiƙen. Ta fito daga wankan tana tafiya a hankali tana ɗan buɗe ƙafarta saboda raɗaɗin da wurin yake yi mata. Man kaɗanyarta da Na'ima ta aiko mata da shi ta shafa abunta ta sanya yunifom. Ƙugun wandon saboda rashin roba da leda take kama wani sashin ta ɗaure. Haka zalika takalminta ma kasancewar ya mutu don a tsinke yake, ta samu leda shi ma ta yi masa cunan leda ta ɗaure shi da shi ta saka. Haka ta tafi makaranta tana kaffa-kaffa da jikinta, ko yaya ta saki jiki za a iya ganin tsiraicinta saboda yadda kayanta suka mutu, ga wannan bala'in da take ciki na sanyi da ya yi mata mugun kamu. Iya kuwa hankalinsu yana kan bikin Idris da za a yi, ana ta shirin biki a gidan. Shi ya ƙi karatun boko, ya ƙi na islamiyya, ya ce shi aure yake so. Hashim ya kaɗa ya raya ya ce shi ba zai iya wannan wahalar banzan ba. Kawu Yahaya ma sai da ya yi mitar Idris ɗin nawa yake da har zai ce zai yi aure, me yake da shi? Iya ta goya masa baya ta ce su haɗu su yi masa aure. Aka kama masa hayar gida mai ɗaki biyu da kicin da banɗaki. Ginin ƙasa ne dai amma an yi fulo da filasta a ƙasa, an shafa farar ƙasa. Wata yarinya ya nema a can gaban unguwarsu yake ta yi musu sintiri yana son ta. Babanta ya ce idan da gaske yake ya fito, shi ne ya zo ya saka Iya a gaba. Lallai shi aure yake so. Aka je aka nema masa auren yarinyar mai suna Hindu. Kawu Yahaya ya ce lokacin auren ya yi daidai da lokacin zuwansu Umara, ba zai samu zuwa ba sai dai matarsa za ta zo, ya kuma aika musu da gudunmawa mai tsoka. Albarkacin bikin Idris, Iya ta saya wa Ummi atamfa da takalmi na kayan fitar biki. Ummi duk da ba shiri suke yi da Idris ba, ta ji daɗi zai yi aure ya bar gidan ko ta samu ta sarara. Ana ta shirye-shiryen biki, gida ya ɗau harama. ‘Yan uwa na nesa tuni sun fara zuwa, Ummi na ta aiki kamar jaka. Ɗan wannan idan ya yi kuka a bata rarrashi, ɗan wancan ya yi kashi ta wanke, haka dai ba ta da sukuni. Yau kusan tun bayan azahar yanayin ya nuna akwai matsala, duba da yadda Iya ke ta shiga tana fita ita da mahaifin su Magaji. Kasancewar ba abin da ya shafi Ummi ba ne ya sanya ko a jikinta, ta ci gaba da sabgoginta. Shi kansa Yaya Idris ya nuna hankalinsa a matuƙar tashe yake, alamu suka tabbatar da akwai matsala. Ba a tsaya da shirye-shiryen biki ba, don magana ake ta bai fi saura kwana 4 a shiga hidimar bikin ba. Da yamma Hashim ya shigo ya tarar Ummi na cikin mutane ana ta aiki. Ya yi mata nuni da ta zo, ta wanke hannunta ta bi shi, ya kalle ta ya ce, ke ina naki shirin bikin? Kike ta fama da aiki haka ko gajiya ba kya yi? Murmushi ta yi yi masa sai da fararen haƙoranta suka haska. Fiƙarta da ta karye tana nan a yadda yake, sai 'yar siririyar wushiryarta. Ta ce, "To ya Magaji, wani shiri zan yi? Ina da atamfa ta sabuwa da takalmi da zan saka. Ke ba za ki yi ɗan lalle da ake yi na zamani ba?" Ta kalli hannunta ta ɗan rausayar da kai ta ce, "Ba na so, ba zai yi min kyau ba." Ya kamo hannunta ya ce, "Jan nan da ake yi a tafin hannunki fari ne masha Allah, ko kitson ma ba a yi miki ba. Kin ci kurkuɗa gashi kin ɗaure." Ya yi magana yana kallon yadda ɗankwalin kanta yake cike fam. Ko ba a gaya maka ba ka san wannan uban gashin nata a ɗaure yake. Ai ka san ni ba a iya yi min kitso. Duk sanda na ce wa wani ya yi min kitso sai ya ce wai ba zai iya ba, kaina ba zai yi ba. Lalle kuma ai sai an biya 200 Huwaila take yi hannu da ƙafa. Ta yi maganar cikin yanayinta na shagwaɓa da Iya take cewa sangarta ne. Ya ce, "To shikenan, da safe zan baki kuɗin lallen, kitson kuma sai na yi miki." Dariya ta yi ta ce, "To mata ne kawai suke yi wa mata kitso, banda maza." Ya ce, "Shikenan, je ki sai gobe in Allah ya kai mu." Cikin murna ta tafi ta ci gaba da aikin, tana matuƙar son lalle amma rabon da a yi mata tun kan Na'ima ta yi aure da take yi musu. Yanzu yaran Na'ima biyu a gidan miji. Da magariba Saminu baban su Idris ya shigo hankali a tashe, ya ja hannun Iya suka fita. Wata duhuwa ya ja ta ya ce, "Iya, muna cikin tashin hankali da masifa. Idris ya zubar mana da mutunci." Cikin kaɗuwa ta ce, "Menene ya faru? Banda masifa da bala'i saura 'yan kwanaki a ɗaura maka aure a ganka kana watsewa da wata saboda rashin mutunci." Iya ta ce, "To ba mun gama wannan maganar ba, har wurin Maude mai babban carbi na je, ya yi mini aiki ya ce maganar an bar ta har abada ba za ta fasu ba. Ko ta fasun ne?" To yanzun nan ƙanin baban yarinyar da zai aura ɗin ya dawo da kuɗin auren, sun ce a je a karɓi kayan auren gobe da safe, ba za su ba wa mutumin banza 'ya ba. Ya yi maganar yana nuna mata kuɗin. Iya ta dafe ƙirji ta ce, "Mun shiga uku, amma mutanen nan ba su da mutunci, ba su san tsautsayi ba. Ko ma menene ai shi ya janyo wa kansa, da bai yi ba wa zai ce ya yi? Ni wannan mutanen da muka tara ne ban san ya za mu yi da su." Iya ta ce, "Ni kuma tashin hankali na garin Allah ya waye a dawo da kayan nan, kowa ya ji abin da ya faru. Da sassafe ka je da kanka ka karɓo kayan, ka kai min gidan Kulluwa." Ni kuma Iya, ni zan je ɗauko kayan. To kar ka je, tsaya asirinmu ya tonu sai ka ji daɗi. Santolo kawai. To shikenan, zan je insha Allah. Kai kaga idan da hali ka tafi yanzu cikin daren nan, ka tafi da babur ba wanda ya ji balle ya gani. To bari sawu ya ƙara ɗaukewa, amma Iya yaya za mu yi da wannan mutanen? Ta yaya za mu ce musu an fasa auren nan? Iya ta ce, "Ni ma shi nake tunani, dama ga akuyarsa ta yi kuka a dangi, dan ma ana tsoro na ne ya sanya ba a maganar, amma je ka na san abin yi." Me abin yi to? Ka tafi na ce, idan ka dawo sai ka ji. Ya jinjina mata kai ya tafi. Ɗakin samarin ta shige ta shiga neman Idris, amma bata tarar da shi ba, don haka ta juya ta tafi. A daren Saminu ya yi yadda Iya ta ce, ya je ya karɓo kayan a daren. Sosai Saminu ya dinga yi wa Idris faɗa akan tashin hankalin da ya sanya su a ciki. Washe gari kamar yadda Hashim ya yi wa Ummi alƙawari ya bata kuɗi ta je aka yi mata lalle. A ƙofar gida ta gan shi ya karɓo kayan guga. Tun daga nesa take ɗaga masa hannu ta ce, "Yaya, ka ga lalle na." Ya yi murmushi ya ce, "Inye an sha kyau, lalle ya yi kyau. Ki yi sauri ki shiga gida. Iya ta fara faɗa ana neman ki." Cikin faɗuwar gaba Ummi ta ce, "Bari na yi sauri." Ta yi cikin gida da gudu. Cikin damuwa Saminu ya kalli Iya ya ce, "Iya, kina ganin babu matsala? Ba fa son yarinyar nan yake yi ba, kuma shekarar ta 13 ne kawai. To yaya kake so mu yi? Asirinmu da nasa ya tonu? Idan ba haka ba, kawo wata mafitar." Ya girgiza kai ya ce, "Ba ni da wata mafitar. To na yanke hukunci, ya auri Ummi don mutuncinmu ba zai zube ba. A saka mu a bakin duniya da wannan iskancin da ya yi ba kamar ɗan taure."
Saminu ya numfasa ya ce, "To shikenan, Allah ya sanya alkhairi." Iya ta ce, "Yauwa, ka turo mini shi ko kuma ya jira ni a ɗakinsu zan same shi." To shikenan, bari na je na nemo shi. Hashimu kuwa dariya yake yi wa Ummi yana cewa ta tafi a hankali saboda yadda ta kwasa da gudu cikin tsoro. Da Iya ta yi karo, Iya ta kalle ta ta ce, "Daga ina kike?" A tsorace ta ce, "Don Allah Iya ki yi haƙuri, Huwaila ce bata yi min lallen da wuri ba." Yan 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 da an yi magana. "Don Allah ki yi haƙuri. Ki wuce ki nemi guri ki zauna, kar ki sake fita." Ummi ta ce, "To," dan bata yi zaton Iya ba za ta yi mata tijara ba. Iya duk ta bi ‘ya'yanta da ta haifa da na riƙonta ta sanar musu da halin da ake ciki. Ilyas ya ce, "Amma Iya, na ga yarinya ce ƙarama sosai, girman jiki ne kawai, ba za ta iya jure ɗawainiyar aure ba."
Yarinya kuma, ni ma shekara ta 13 aka yi min aure. Uwarta ba 14 aka auro ta ba, da ta shiga bulun buƙui za ta yi. Yaran yanzu da sun san komai, to idan ba haka ba, ya za mu yi? Sagir ya ce, to ai iya ba a shirya ba, da wani kayan ɗakin za ta tare? Wani shirin za a yi? A sayo mata katifa a gidan dillalai, tsohuwa ba sabuwa ba, mai 5 mai 10, ku yi karo-karo ku haɗa a saya mata buta, murhu, tukunya da ‘yar tabarma. Ina da tsofaffin labulaye da abin da ba a rasa ba. A saka mata, kowa da haka yake farawa ai. Rufin asirin ɗan uwanta ai nata ne. Gaba ɗaya suka amince akan haka. Baiwar Allah Ummi sam bata san wainar da ake toyawa ba. Tamkar ba mace mai ƙananan shekaru ba. Ita take ta ɗawainiyar aike da aikin girkin abincin gidan biki. Ko nauyin jikinta ba ta ji saboda tsabar sabo da wahala. Bata san zama wuri ɗaya bata aikin komai ba. Idris kuwa tun da aka gaya masa hukuncin da Iya ta yanke, wanda da kanta ta gaya masa, ya kada baki ya ce, Allah ya kiyaye. Uban me zan ci da wannan baƙar yarinyar mummuna ragowa? Ni wallahi bana son ta. Mahaifinsa ya ce, rufe min baki ko na mangare ka, shashasha mara hankali. Kai ka isa ka yi jayayya da maganar Iya? Ba kai ka janyo koma menene menene ba? Aure ne babu fashi sai an yi shi wallahi. Don ba za mu ji kunya a idon mutane ba. Iya cewa take, bishi a hankali Saminu, na sani ba son ta yake yi ba. Muni kam akwai shi, amma ka yi haƙuri. Tunda kai ka janyo wa kanka komai. Mun riga mun tara mutane, idan muka ce an fasa dole za a so jin ba'asin abin da ya faru. Uban me za mu ce musu? Ko kuma gaya musu abin da ka aikata za mu yi? Cike da iskanci da rashin ɗa'a yake kumbura baki yana masifa. Shi fa baya son Ummi, Hindu yake so. Iya ta fusata ta ce, uwar Hindu kake so ba Hindu ba, ɗan iska mara mutunci. Ba gata aka yi maka ba, ka je ka yi abin da kake ganin zai fishe ka. Suka tafi suka bar shi yana wani irin huci da takaici. Yarinyar da aka gama lalubewa, wanda yana da tabbacin ba shi kaɗai yake yi mata ba, ga baƙi ga muni, a ce ita zai aura don an raina masa hankali, ga Hindunsa ‘yar fara mai kyau, a ce wai ya auri Ummi? Za ta ci ubanta kuwa, da ƙafarta za ta gudu. Magaji ne ya shiga ɗakinsu da kayansa da ya karɓo daga guga, ya kalli Idris ya cika ya yi fam, yake ta tsaki da ƙananan maganganu. Gunguni me kake yi haka ne? Ba dole in yi gunguni ba, saboda an tsane ni, za a cuce ni a kassara rayuwata da ta yaran da zan haifa. Wai kai da waye ne? Me kuma aka yi maka? Iya mana, ya faɗa a fusace. To Iya kuma, duk kusancin naku yau a ganku a rana? Ba wani kusanci, za a zalunce ni. Wai dan an fasa aurena da Hindu, wai sai an ɗaura min aure da wannan buranyar yarinyar mummuna. Wai ni za a aura wa Ummi, wai ba za su ji kunya ba. Wannan jakar yarinyar mai kama da mayu, ita fa Iyan da kanta take faɗar baƙin halin uwarta kuma za a liƙa mini. Sakin kayan Hashim ya yi, bakinsa na rawa ya ce, wace Ummin? Idris ya yi masa mugun kallo ya ce, wacce Ummin banda wannan baƙar yarinyar da goshi kamar tsinin jirgi, mummuna, ido kamar na kyanwa? Wallahi ni an cuce ni, kuma wallahi ko an yi auren sakinta zan yi. Bai bi ta kan kayan ba, ya fita da sauri ya nufi sashen mahaifiyarsu, wanda nan ma ya ɗau harama da mutane. Uwar ɗakin mahaifiyarsu ya shiga ya tarar da ita tana ƙirga kuɗi. Yaya, ya kira sunanta. Ta kalle shi ta ce, ya aka yi? Wai da gaske Idris Ummi zai aura? Ta ce, ni ma haka na ji. Amma yaya, me yasa? Ka fi kowa sanin ai abin da ya aikata. Iya ce ta kawo wannan shawarar, mu ma rufin asirinmu ne. Kamar Hashim zai yi kuka ya ce, amma yaya kin san yadda Idris yake da yarinyar nan. Ga ta yarinya ƙarama, haka za ku bari a yi auren nan? To ni na isa in hana ne? Kai ka san babu mai ja da maganar Iya ai ko? Bai sake cewa komai ba ya fita ya nufi sashin Iya. A ƙofar ɗakinta ta hange shi yana tsaye yana kallonta, fuskarsa babu walwala. Cikin azama ta fito don kar magajin ya faɗi wata maganar banza a cikin mutane ya tona musu asiri. Ta ce, menene? Iya, wai kin ce a aura wa Idris Ummi saboda an fasa aurensa? Eh, sai yaya? Amma Iya kin san ba son Ummi yake yi ba. Ta katse shi ta hanyar cewa, to ina ruwanka? Ku yaran zamani ku kuka san wata soyayya. Mu duk ba mu santa ba. Idan ya aure ta ko daga baya ya sake ta ba shi kenan ba, in dai asirinmu ya rufu, ai ba ana nufin ya yi ta zama da ita ba ne ba dindindin. Galala yake kallon Iya, idan daidai ya ji kamar ta ce ko daga baya ya sake ta, wato rufin asirinsu kawai suke nema, don ko da haka yana nufin tarwatsa rayuwar marainiya. Amma Iya, kai rufe min baki, ba na son ƙauli da ba'adin banza, sai in ci maka mutunci yanzun nan. Fice ka bani wuri. Zuciyarsa na wani irin tafasa ya bar sashin na Iya. Shikenan Saboda Ummi ba ta da gata, kowa ya goyi bayan Idris. Ummi ko 'yar tsintuwa ce ya ce ta albarkacin ita ma ɗan adam ce, a kula rayuwarta. Balle ita ma cikakkiyar 'ya ce a gidan. Yadda Idris yake cika yana batsewa yana masifa, ka san babu Allah a ransa kuma babu abin da ba zai iya yi ba. Suka ci gaba da shiri sai washe gari da safe Iya ta kira Ummi da ta sha uban wanke-wanke ta hura wutar kunu. Ƙanwar Iya na ta yabonta tana cewa ta je ta huta. Iya ta kira Ummi ta kalle ta ta ce, ki je ki duba a tsummokaranki masu kyau ki wanke su. An fasa auren Idris, da ke za a ɗaura. Ki wanke kayan da zaki tafi da su. Idan ya so daga baya a ɗinka wasu daga kayan auren da aka dawo da su a kai miki. Atamfarki da na saya miki ki saka ta gobe ɗaurin aure. Sai da numfashin Ummi ya kusa ɗaukewa na wucin gadi. Ta haɗiyi wani irin yawu da ta ji tamkar tana haɗiye wuta. Ta ce, iya aure kuma? Kurma ce ke, baki ji me na ce ba? Karon farko da Ummi ta yi yunƙurin yin musu da Iya, ta ce, Iya, makarantar fa, kuma yaya Idris duka na yake yi, don Allah kar a yi min aure da shi. Ko da wa aka yi min aure na yadda, amma don Allah ban da yaya Idris, wallahi duka na zai yi. Ke da Allah rufa mutane baki, ba taimakon ki ma za a yi ba, da wannan munin uban wa zai aure ki ya zauna da ke? Ai Idris taimaka miki zai yi, kamata yayi ki yi mana godiya idan ma ba zai zauna da ke ba, ai an samu asiri ya rufu. Da mu da ku baki ɗaya. Ita daudar gora ai a ciki ake shanye ta. Ki je ki tsami kayanki ki wanke. Kuka ne ya ƙwace wa Ummi, ta juya ta tafi ɗakinta ta kalli Biba da take zuba kaya a ciki. Ina wasu kaya ma suke banda tarkacen tsummo kara? Kuka kawai take tabbatarwa da kanta kashinta ya bushe. Karo na farko da bata taɓa neman taimakon kowa wurin gaya wani matsalarta ko damuwarta ba, amma ta fito cikin tashin hankali ta tunkari sashin su Hashim tana neman sa. Da ta rasa shi a gidan ta fita waje, a can ta samo shi wata majalisa da suke zama. Ba kowa a wurin sai shi. Ya miƙe tsaye ya taro ta. Jikinsa ya bashi wataƙila Ummi ta samu labari. Cikin dakiya ya ce, Ummi lafiya? Yaya Magaji, na'am Ummi. Yaya Magaji, wai Iya ta ce ni yaya Idris zai aura. Ta riƙo hannunsa ta ce, don Allah mu je ka bata haƙuri. Duka na zai dinga yi. Ya ce ya tsane ni a rayuwarsa. Don Allah mu je ka bata haƙuri. Don Allah kar a aura min shi. Hawaye take tsiyayarwa daga idanunta kamar an kunna famfo. Ummi ki yi haƙuri, ƙaddara ki ce a haka. Na yi iyayi na sun ƙi fahimta ta, ki yi haƙuri. Ummi ta ɗora hannu a ka ta ce shikenan.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.